To kaga dai gashi muna ɗiba, kaga shi kai idon ka nuna ma. To kuma ka gani in ta kama ko zan sha ba. To malam, mutumin da ya sha ma bare dabba.
Ai kwa dabbobin suna sha garanti, har kare ma an jima sai kaga ya birgima a ruwan, kuma haka muke ɗauka muke sha.
Ruwa muke ɗiba, gashi nan muna ɗiba muna sha, dabbobi ma suna zuwa suna sha, amma kuma ma da haka muke ɗiba muke amfani da shi.
Al'ummar ƙauyukan Munari da Madari kenan da ke yankin ƙaramar hukumar Warawa a Kano. Mutanen ƙauyuka tara a wannan rukuni ne suka dogara da wannan rafi domin samun ruwan sha. Kamar yadda kuke gani, ruwa ne da karnuka suke sha, shine dai kuma al'ummar ke sha ba tare da kyamarsa ba. Dubban mutane ne dai ke shan wannan ruwa daga ƙauyukan Munari, Baruge, Maraya Wuta, Kwalele, 'Yan Toyi, Ganakakun da Madarin Fulani. A ziyarar kafa da kafa da Matashiya TV ta kai waɗannan ƙauyuka a ranar Talata 20 ga watan Mayun shekarar 2025, mun iske mutane na ɗiban ruwa a wannan waje, ciki har da ƙananan yara waɗanda suka saba ɗaukar ruwa a kowane lokaci. Shekara da shekaru suka shafe a wannan yanayi, duk da cewar 'yan siyasa da dama na sane da halin da suke ciki, amma suka yi watsi da su. Mutane maza da mata, manya da yara ba su da wajen samun ruwan sha da ya wuce wannan waje.
To malam, mutumin da ya sha ma bare dabba. A gani in mutum abu ya sha abu, to ai dabba ba ta kyamunsa ba, ko bai kai kamata dabba ya zata. Su dabbobi wani sa'a wasu kaga ga wasu nan ma kusa da kai suna nan, ga su nan kana kallon su. To kaga dai gashi muna ɗiba, kaga shi kai idon ka nuna ma. To kuma ka gani in ta kama ko zan sha ba, kuma gaskiya ban iya cewa ga mutane nawa ne suke zuwa ba. Wani da dare zai zo iya ba san ma zo ina tafiya wani wurin.
A nan muke shan ruwa.
Gashi kamar dabbobi na sha anan.
Ai kwa dabbobin suna sha garanti, har kare ma an jima sai kaga ya birgima a ruwan, kuma haka muke ɗauka muke sha.
Ba ku da wani wajen shan ruwa da ya wuce nan ne?
Ba mu da shi wallahi, tsakaninmu da Allah.
Ina da ina ne suke zuwa wannan rafin?
Akwai Marayan Nasara, akwai Munari, akwai Madari, akwai Madarin Taba.
Wace madarin?
Yawwa, akwai nan Baruge, akwai Maraya Wuta. Duk a nan wannan irin kwarin muke shan ruwa. Akwai baya kuma Rubasami baya, akwai Marayar Ruwa, akwai 'Yan Toyi, akwai Kwalele. Mu taimakon mu buƙatar mu aka samu, muka samu ma ci gaba, aka samu ruwan da yafi wannan tsarkakewa, to ai alhamdulillah mun tabbatar da addini cikakke ne, amma yanzu muna Allahu ya alamu ne.
Ka zo yi nan?
Ɗiban ruwa.
Daga ina ka zo?
Daga Asariga.
Tun yaushe ka zo?
Tun da na ɗan daɗe gaskiya.
Ruwa muke ɗiba, gashi nan muna ɗiba muna sha, dabbobi ma suna zuwa suna sha, amma kuma ma da haka muke ɗiba muke amfani da shi.
Ma tona shi ma samu ruwa muna sha.
Al'ummar waɗannan ƙauyuka dai sun ce ba su san ana mulkin demokaradiyya a jihar Kano ba, domin babu wani abu na gwamnati da suke mora a matsayinsu na 'yan ƙasa. A cewar su, a lokacin zaɓe ne kaɗai 'yan siyasa ke iya tunawa da su, kuma sun sha sanar da kokensu ga mahukunta kan buƙatu da matsalolin da suke fuskanta, amma ba a taɓa waiwayar su bayan samun nasarar a zaɓe ba. Wannan ruwa da karnuka da jakuna, shanu da sauran dabbobi suke sha shine dai mutanen ke amfani da shi wajen bukatunsu na yau da kullum. Sakamakon amfani da wannan ruwa, cutuka daban-daban ne ke kama mutanen wannan waje. Domin yin adalci tare da samar da daidaito na kowane ɓangare, mun yi ƙoƙarin ji daga kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano, Dr. Dahir Hashim, domin jin irin ƙoƙarin da suke yi don ganin sun magance wannan matsala, sai dai bai ɗaga wayar mu ba. Haka kuma mun aike masa da saƙon karta kwana na SMS har ma da WhatsApp, amma bai ce uffan akai ba. A sakamakon watsi da gwamnati ke yi da su, yasa suke roƙo ga masu hannu da shuni da ɗaiɗaikun mutane har ma da ƙungiyoyi domin ceton rayuwarsu ta hanyar sama musu ruwan da za su dinga amfani da shi domin ceto lafiyarsu har ma da rayuwarsu. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.